الحمد لله على منه وتوفيقه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayan Allah, huɗubanmu ta wannan mako tana magana akan haƙoƙin ‘ya'ya akan iyayensu. Wannan ku ya biyo bayan wani abin takaici da muka gani yana faruwa akan titunanmu da ƙarƙashin gadojinmu da cikin kasuwanninmu da cikin tashoshinmu na ƙananan yara da bisa haura shekara 10 zuwa 15 ba suna gararan ba. Waɗannan yara ɗaruruwa ne, ɗaruruwa ne. Ga His Excellency lokacin yana gwamna, Allah saka masa da alheri, ya taɓa umartan mu mu je mu tsince waɗannan yara. Muka je muka tsinto ɗaruruwa, kuma daga wannan lokaci aka yi doka cewa dukkan yaran da aka tsinta a kan titi suna gararan ba, to laifin iyayensu ne. Ana da iko a kai iyayensu ƙara kotu cewa sun haifi 'ya'ya, sun kasa ciyar da su, sun kasa shayar da su, sun kasa ilimantar da su, sun kasa tarbiyyantar da su, sun kasa ma barinsu su rayu a gabansu. Sun zubar da su a kan titi, sun zubar da su a tashoshi, sun zubar da su suna kwana ƙarƙashin gada da ƙarƙashin teburi. Duk wanda ya ga abin da aka yi a wannan satin biyu na tsince yara da muka yi 230, ba su kai duk 230 ɗin nan ba wanda ya shekara 15. Yanzu haka suna nan a kam na alhazai. Wannan danƙa ɗaya ce fa kaɗai. Mun yi tracing, akwai yara irin wannan sun kai 5,000 da suke gararan ba akan titi da tashoshi. Danƙa ɗaya, ɗiba ɗaya ce muka ɗebo 230, saboda gurin da za a aje sun iya abin da zai iya ɗauka kenan. Mai girma gwamna ya yadda, ya amince, ya ba da haɗin kai, ya goyi baya, ya tanadi abubuwan da ya kamata a aje ma yaran nan kafin a tattara su. Waɗannan yara mun same su a gurare daban-daban, wasu ma kafin mu zo sun mutu, domin an samu gawawwakin wajen guda huɗu wanda sun riga sun mutu, sanyi da ciwo da zafi na raɗaɗin ciwo ya kashe wasu akan titi. Lokacin da muka je ƙarfe 1n dare zuwa ƙarfe 3n dare, ka dai ga duk mai uwa ya tafi wajen uwarsa, duk mai makaranta ya tafi wajen makarantarsa, duk mai gida ya tafi gidansa. Ba mu fara wannan operation ba sai ƙarfe 1n dare. Kafin ƙarfe 3n dare muka samu muka tsinci waɗannan yara a cikin gadoji da tashoshi da cikin kasuwanni. Kafin mu yi wannan, sai da muka kira shugabannin kasuwanni, muka zauna da su cewa akwai yara ƙanana da suke kwana a cikin kasuwa, a nan suke rayuwa, a nan suke girma, a nan ne makomarsu. Muka kira shugabannin tashoshi da ake da su a Kano, su ma muka yi musu bayani, muna son mu shirya tsince yara da suke kwana a cikin tashoshi, a ƙarƙashin teburan masu shayi da ƙarƙashin motoci da makamantansu. Muka kirawo shugabanni waɗanda suke kula da control na kan hanyoyi, muka yi magana da su. Wasu ma yaran mun same su ne a wani gidan kallo, wanda shi wannan mutumin ya buɗe 'yar ƙaramar sinima ce. Idan yaran suka je suka yawo, wani ya yi sata, wani ya ɗauko kayan mutane, to a wannan gurin suke zuwa su biya kuɗin kallo, su biya kuɗin kwana. Wannan teburan da ya sanya da bencina wanda yaran suke yin kallo a kai, to kuma in yaro ya biya kuɗin kallonsa, ya biya kuɗin kwanansa, sai ya haɗa da kwana da kallo, washe gari kuma sai a sake shiga gari a tafi nema. Mun samu wasu suna rayuwa a railway. Railway ɗin nan kaɗa ko tun daga hanyar Madobi haka zo gidan Tahir, akwai wasu 'yan tashoshi da aka yi ƙanana lokacin da aka ce railway zai dawo. Waɗannan tashoshi da railway ɗin ya daina zuwa, sai ya zama nan ne wurin kwanansu, nan ne gurin haihuwarsu.
Wasu ma a nan aka haife su, a nan suka girma, a nan suka tashi. Hatsarin wannan shine time bomb ne. Waɗannan yara da suke girma a titi, ba wanda ya tausaya musu ya kai su makaranta, ba wanda ya tausaya musu ya kai su asibiti, ba wanda ya tausaya musu ya musu tarbiya, ba wanda ya ja su a jiki. Za su tashi da ƙeƙashasshiyar zuciya, za su tashi da rashin tarbiya, za su tashi da rashin tausayi, za su tashi da rashin kirki. Da an samu wani mugu mai mugunta a zuciyarsa, ya zo ya ɗauki makamai ya ba su, ya ce duk inda ku ga mai arziki ku harbe shi. Wallahi ba ta'addancin da ba za a yi da yaran nan ba. Domin yanzu abin takaici ma da muka zo mun tantance, domin akwai kwamishinan lafiya ya kawo mana ya kawo mana likitoci, da aka zo tantance yaran marasa lafiya mun samu guda 15 suna ɗauke da ciwuka masu hatsari. Ɗaya ma a lokacin zanga-zanga an harbi ƙafarsa, harshashi na nan a cikin ƙafar, ba a yi wani aiki ba, haka yake ta yawo da dangale ƙafar. Mun samu wasu guda 15 daga ciki, su kuma suna ɗauke da wato ciwon hanta. Da aka zo aka tantance, hatta jami'anmu da suka yi operation ɗin an ce su ma sai an musu rigakafi, domin wannan ciwon hanta zai iya kama wanda ya je kusa da yaron ma ya mu'amala da shi. Mun samu guda 15 da wannan. Mun samu yaran da muka ga ba sa iya zama, mun ɗauka ma ko lalata musu dubura aka yi. Da aka zo muka kira mata suka zo aka kwakwaɓe su, sai aka samu ciwo ne na ƙazuwa ya cinye duburar, yana miki. Haka in kuka ga bidiyon da mata suka dinga musu wanka, miki na zuba, wallahi mutum yana da imani sai yayi kuka. Ƴaƴan mutane ƴaƴanmu ne, al'umman mu ce. Amma kullum aka wa mutane akan ku kula da tarbiyyar ƴaƴanku, kula da nauyin ƴaƴanku. Kuma abin takaici, har yanzu babu mutum ko ɗaya da ya zo ya sallama da mu ya ce ɗansa ya ɓata, yana cigiya. Gashi fa mun sanarwa duniya, BBC sun saka, Jamus sun saka, America sun saka, ƙasashen duniya UNESCO sun zo sun gani, UNICEF sun zo sun gani. A ciki mun saka NAPTIP, da su muke wannan aiki saboda kula da ƙananan yara. Mun saka NDLEA saboda magana ƙwaya. Mun saka jami'ai daban-daban waɗanda za su kula da wannan. Mun sako Human Right ma, Human Right Commission, akwai sakatarensu a cikin kwamitin namu. Amma har yanzu mun sanar a duk kafafen yaɗa labarai, babu mutum ɗaya yanzu da ya zo ya ce mana ai ɗan nan nasa ne. Yanzu da ce da kwashe su muka yi ma mu je ma mu kai wani guri mu siyar, ba ma wanda zai tracing, ba ma wanda zai claiming cewa ɗansa ya ɓata. Ku duba yadda al'ummar mu suke. Wannan al'amari ga Excellency yana gwamna lokacin, ya yi taro da gwamnoni, ya nuna musu hatsarin birin yaran nan suna yawo akan titi suna gararan ba da suna daban-daban. Wasu sun ce mana yaƙi ne ya tarwatsa iyayensu daga Maiduguri suka taho nan. Wasu sun ce mana talauci ne daga Zamfara, wasu daga Sokoto, wasu daga Kebbi, wasu daga Yobe, jihohi 14 da ƙasar Nijar. Mun samu mutum 11 daga ƙasar Nijar da kuma ragowar daga jihohi. Mun samu guda 86 waɗanda su kuma 'yan nan jihar Kano ne. Ya za mu dinga haihuwar yara muna zubar da su a kan titi? Ya za mu dinga haihuwar 'ya'ya ba ma iya ɗaukar nauyinsu? In an magana mutum ya ce ya annabi ne ya ce ka haihu in yawa da ku. To da irin wannan annabi zai yawa? In an ce ka haihu za a yi yawa da kai, za a yi alfahari da kai, sai aka ce ka haihu ka zuba a kan titi, sai aka ce ka watsar, ba ilimi, ba tarbiyya, ba sana'a, ba kiwon lafiya. Waɗannan su kai kanka za ka yi alfahari da wannan, wannan kai ma za ka yi alfahari da su. Haka ba wannan saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi ma yafi ‘ya'ya mu zubar da su akan titi ba. Wani an magana sai ya ce an ce kana cikin talauci ka ƙara aure, in kana cikin talauci, wa ya faɗa? Wa ya ce kana cikin talauci ka ƙara aure? Ɗayan ma kai ƙoƙari ka iya riƙe ta mana. Saboda haka waɗannan rashin fahimta da ake samu na haihuwar ‘ya'ya barkatai ba tare da kulawa da cinsu da tarbiyyarsu da sana'arsu da iliminsu da tarbiyyarsu da makomarsu ba, wannan baya cikin manufa ta gari. An daɗe shekara 50 ana ta tattauna ya za a shawo kan wannan matsala da muna da yara, wani ma yana cewa sun kai miliyan 9 Suna rayuwa a jihohi 19 da ke arewacin Najeriya waɗanda ba sa zuwa la Muhammadiyya wala boko. Ba makarantar Muhammadiyya, ba makarantar boko. Wani yaro da muka same shi, caye uwarsa ce ta ɗauko shi ta kawo shi nan kawai ta ajiye shi a bakin titi ta yi tafiyarta. Kamar irin wato an zubar ba a so ɗin nan mai so ya tsinta. Abin da aka yi masa kenan. To kun ga wannan abu ba fa zai ci gaba ba, ko bai kamata mu zura ido waɗannan abubuwa su lalace ba. Ya kamata jama'a mu fito mu taimaka gwamnati, mu taimaka al'ummanmu, mu ba da haɗin kai domin cin nasarar tsince waɗannan yara da sama musu makoma mai kyau. Waɗannan dai guda 230 yanzu an zo an fara an tantance abubuwa guda biyar da ya shafe su. Na farko, an duba lafiyarsu, wanda shine muhimmin al'amari. An ware masu ciwo waɗanda ake ga ciwonsu zai iya shafar waɗancan, an musu ɗaki guda, likitoci suna kula da lafiyarsu. An ware kuma waɗanda suke buƙatar wani abu na gaggawa, su ma an fara kula da su. Sannan kuma an tanada musu inda za a aje su kafin a gama tantance iyayensu. In ma iyayen ba su zo ba, yaran suna ba mu bayani, sai mun bi kowa har gida. Idan muka je muka tarar kana da wadata, kana da hali, kana da iko, wallahi kotu za mu kai ka, a ɗaure ka akan wannan abin da kai wa ɗanka na wulaƙanci da kai masa. Saboda haka muna nan mun gama tantance, an tantance lafiyarsu, yanzu muna tantance garuruwansu da information ɗinsu, kuma muna dangwala ɗan yatsansu, saboda ko mun gama tantance waɗannan yara mu mai da su hannun iyayensu, ranar da muka ƙara tsintarsu a kan titi, muka dangwala ɗan yatsansu, muka ga cewa ya fito cewa mun taɓa samunsu a kan titi, to lalle shari'a sai ta haɗa mu da waɗannan iyayen. Domin ana tilastawa mutum ya ɗauki nauyin abin da zai ya haifa, to mutum zai yi tunani akan me ya kamata ya haifa. In ma family planning za ka yi, to za ka je ka yi. Ka haifi uku ko biyu ko ɗaya wanda za ka iya riƙewa, ya fi ka haifi 30, ka ɗau biyu ka zubar da ragowa akan titi. Sannan muna nan mun gama muna tantance abin da ya shafi su kansu mustawan iliminsu. Kuma abin mamaki, akwai yara a cikinsu masu zaka'i, masu ƙwaƙwalwa, masu ƙwaƙwalwa, ta hanyar da muka kira malamai su musu interview a ɓangaren boko da ɓangaren islamiyya da ɓangaren muhammadiyya. Mun samu akwai yaran da da an musu gata, an sa su a makaranta, an kula da su, da al'umma za ta amfana da su. Amma an bar su akan titi, haka za su tashi da wannan rashin imanin da an ce zanga-zanga ko an ce a je a faɗa dukiyar jama'a, su ne a gaba. Saboda haka wannan abu ya kamata a taka masa birki haka, kuma a ɗauki matakin da haka ba zai ci gaba da faruwa a cikin wannan al'umma tamu ba. Saboda haka ya kamata kowa ya ba da haɗin kai, mu zo mu yi wannan aikin tare domin mu ga an tsaftace al'ummanmu, musamman arewacin Najeriya, musamman jihar Kano, wanda nan ne saboda zaman lafiya da yawan jama'a da arziki ake ta kwararowa ba dare ba rana, ake ta kwararowa. Mun yi amfani da wannan dama kuma wajen neman hukumomi cewa waɗannan yara da suke namu na nan Kano, za mu bincika kowanne local government ɗinsa. Idan mun gano akwai 'yan local government kaza da kaza, za mu nemi ciyamominsu, a nemo iyayensu, a zo a danƙa su, a ɗinka musu uniform, a tabbatar sai sun shiga aji sun fara karatu. A sa su a islamiyya da yamma, a sa su a boko da safe, kuma a sa musu ido a tabbatar suna zuwa. In Allah ya taimake mu, irin abin da mai girma gwamna ya wa yaran nan guda 100 a baya, gashi na Excellency yana zaune. Mun je Maiduguri, ya je ɗebo yara guda 100 a lokacin, waɗanda an kashe iyayensu a wajen yaƙi, ba iyaye, ba dangin uwa, ba dangin uba. Ya zo ya buɗe musu makaranta a nan Mariri. Yaran nan sun gama makaranta, sun yi sakandare, sun yi firamare, sun zama mutane. Wasu daga cikinsu ma sun kama sana'a, wasu ma sun tafi university. Da an bar su a wannan camp ɗin sun girma a haka, me kake fa su zama? Duk Boko Haram za su zama kawai. Irin wannan aikin muke so a ci gaba da jaddadawa, a ci gaba da maimaitawa. Ba maganan wa zai yabo, wa zai zagi, wa aka yi masa daidai, sai ka yi abu tukunna daga baya, ko an zage ka yanzu jama'a za su sa maka albarka daga baya. Saboda haka jama'a, wanda ya san ɗansa ya ɓata bai gan shi ba, ɗan shekara 15 zuwa ƙasa, ya zo hukumar Hizba, muna neman sa domin a tantance, a tabbatar ɗansa ne, mu mayan masa. Idan baka zo ba, Mu muka je muka gano da kanmu, muka gano a gidanka, muka kai maka shi, muka samu halin da kake ciki, to ka shina ba abin da zai harba mu da kai sai shari'a. Allah ka shiryar da mu, Allah ka gyara halayenmu, Allah ka gyara ɗabi'unmu, Allah ka shirye ‘'ya'yanmu, ka shirye zuriyarmu. Allah, muna roƙonka ka kawo mana sauƙi, ka sauƙaƙa mana cikin al'amarinmu da ya shafi rayuwa. Allah ka kyautata mana arziki, ka kyautata mana tsaro, ka kyautata mana lafiya, ka kyautata mana zaman lafiya. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin ƙanka da alkhairinka, Allah ka lulluɓe mu. Allah ka shirye mu, ka shirye zuriyarmu. Shiryayyun mu ka ƙara musu shirya, kangararru mu Allah ka shirya mana da su. Masu arziki Allah ka riƙe musu arzikin su, marasa arziki Allah ka ba su arziki. Wannan ƙasa ta mu, halin da take ciki na rashin tsaro, halin da take ciki na kare tattalin arziki, halin da take ciki na rashin makoma, Allah ka shiga lamarinmu. Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana mafita, Allah ka gyara mana al'amarinmu. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin ƙanka da alkhairinka, Allah ka haifa mana. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه، وقوموا لصلاتكم.